Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labaran.
To, rahotanni daga Gaza na cewa kayayyakin agaji na karewa yayin da manyan hanyoyi biyu da ake tsallakawa na kusa da Rafa suka ci gaba da kasancewa a rufe a ranar Litinin. Michael Cohen, wanda a da hadimi ne kuma lauya ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump, ya faɗa wa kotu cewa Trump ne ya bashi umarni ya biya jarumar fina-finan batsa Stormy Daniels dala 130,000. Shugaban yan adawa a Chadi Success Masra ya shigar da karar kalubalantar sakamakon zaɓen da ya shugaba Muhammad Idris Deby ya samu nasara.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, yayin da matsalar rashin ayyukan yi suke daɗa ta'azzara a Najeriya, za ku ji ra'ayin wani ɗan Najeriya akan abin da ya sabbaba wannan matsalar.
Abin da ya kamata mutanen mu su gane shine ba wai ka ce sai ɗanka ya yi digiri ko ya yi karatu ya zama doctor ya zama menene ba, amma kuma kai tunaninka kawai ya shiga gwamnati ya mata aiki don ya zama wani abu.
Za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan alƙaluma sun nuna cewa ƙasar Zambia ta fara farfadowa daga tarkon cin hanci da rashawa.
Cikin shekaru 10, Zambia tana yin ƙasa, kuma a cikin shekaru 3 da suka gabata muna akan maki 33 daga cikin 100. A yanzu mun samu ci gaba zuwa maki 37.
A yau kamar duk ranar Talata, Aliyu Mustapha na tafa da shirin Tsaka Mai Wuya, kuma a wannan makon shirin zai yi nazari ne akan zargin da ake yi wa tsohon shugaban Nijar Isuhu Muhammadu da hannu a kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Amma kafin mu kai gabatar muku da duk waɗannan, ga Mahmud da labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Rahotanni daga Gaza na cewa kayayyakin agaji na karewa yayin da manyan hanyoyi biyu da ake tsallakawa na kusa da Rafa suka ci gaba da kasancewa a rufe a ranar Litinin. Hakan na faruwa ne yayin da masu ayyukan agaji ke ta faɗi tashin ganin sun raba sauran kayayyakin agajin da suka rage ga ɗaruruwan dubban Falastinawa da suka rasa mahallansu.
The average number of trucks that got in last month was 200 a day
Tess Ingram, jami'a a hukumar UNICEF kenan, take cewa adadin dogayen motocin da kan shiga cikin Rafa a watan da ya gabata a kwana guda 200 ne, idan a kwatanta da 500 da kan shiga yankin kafin faɗan ya ƙazance. Yayin wani taron manema labarai da ya a ranar Litinin, mataimakin kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya ce za a dakatar da ayyukan raba kayayyakin agaji a yankin na Rafa da ke kudancin Gaza. Ya kara da cewa halin yanzu suna taka tsantsan wajen raba man fetur ɗin da ke hannunsa saboda ya kusa karewa. Farhan ya kara da cewa an kashe wani ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya an kuma jikkata wani a Gazar a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wani asibitin Turai da ke yankin na Rafa. Tuni har babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya Allah wade da harin, ya kuma buƙaci a gudanar da cikakken bincike. Michael Cohen, wanda a da hadimi ne kuma lauya ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump, ya faɗa wa kotu cewa Trump ne ya bashi umarni ya biya jarumar fina-finan batsa Stormy Daniels dala 130,000 a matsayin toshiyar baki kwanaki kaɗan kafin zaɓen 2016. Cohen ya ce an biya Daniels kuɗin ne don ta yi gum da bakinta kan wata mu'amala ta lalata da take zargin ta yi da Trump. Kuɗaɗen da shi Trump ɗin ya saka a matsayin kuɗin aikin lauya da ya biya Cohen.
Cohen testifying Trump told him it would be a total disaster for the campaign.
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce Cohen ya faɗa wa kotun cewa Trump ya ce masa za a iya wa yaƙin neman zaɓensa mummunar illa idan wannan labari ya fita. Yana mai cewa a lokacin Trump ba ta matarsa Melania ke yi ba, batun yaƙin neman zaɓensa ne kawai a gabansa. Tsohon hadimin na Trump ya kwashe sawa'i da dama yana ba da shaida akan Trump a kotun ta New York a shari'a da ita ce ta farko da aka taɓa tuhumar wani tsohon shugaban Amurka da aikata laifi. Ana tuhumar Trump ne da laifuka 34 kan ba da bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa, saboda ya rubuta kuɗin da ya biya Cohen a shekarar 2017 a matsayin kuɗin aikin lauya maimakon ya bayyana su a matsayin kuɗin toshiyar baki da aka biya jaruma Daniels. Fadar gwamnatin Amurka ta White House a ranar Litinin ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an gaggauta aika makamai ga Ukraine don tunkarar dakarun Rasha a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Mai ba da shawara kan sha'anin tsaro a fadar White House Jake Sullivan ya faɗa wa manema labarai cewa nan ba da jimawa ba Amurka za ta sanar da sabon tallafin kayan soji da za ta aika wa Ukraine.
Was a detailed conversation about the situation on the front.
Sullivan ya ce muna da cikakkun bayanai kan halin da Ukraine ke ciki a fagen daga, musamman ma kan irin makaman da suke buƙata don su kare kansu. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa dakarun Rasha sun ninninka na Ukraine yayin da suke dakon tallafin na Amurka.
Cikin 'yan kwanakin da suka gabata, Rasha ta karɓe ikon yankin da girmansa ya kai kilomita 106 da kuma ƙauyuka bakwai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Mahmud zai karanto kashin labaran na biyu. Yanzu dai ga rahotonmu na farko daga nan Amurka. Ganin yadda matasa a Najeriya suke kukan rashin ayyukan yi bayan kammala karatun jami'a, a wani ɓangaren kuma 'yan jari hujja sun kafa sana'ar samarwa matasan aiki akan wani farashi. Injiniya Burhanuddin Abbas Mashi, cikin wata hira da na yi da shi a ofishin Muryar Amurka a nan Washington DC yayin wata ziyara, ya bayyana buƙatar ɗauke kai daga dogaro da aikin gwamnati zuwa koyon sana'o'in hannu don dogaro da kai. Bayan da na yi masa tambaya akan irin guzirin da yake tafe da shi, sai ya ce.
Gudunmuwar da zan ba da ba ma ta magana fanni na ba ne ba misali, amma ta fanni ne wanda ya shafi jama'a gaba ɗaya. Misali, a nan kamar ina maganar Najeriya. Muna da mutane, muna da al'umma da yawa. Population namu na Najeriya yana da yawa. Akwai mutane marasa aikin yi da yawa, matasa kuma muna da matasa da yawa, kusan su ne majority yanzu, su suka fi yawa a cikin Al'umma, musamman ma arewa.
al'ummar mu.
Matsalar da ake samu, abin da ma nake so in yi magana musamman shine, abin da ya kamata mutanen mu su gane shine ba wai ka je makaranta ka ce sai ɗanka ya yi digiri ko ya yi karatu ya zama doctor ya zama menene ba, amma kuma kai tunaninka kawai ya shiga gwamnati ya yi mata aiki don ya zama wani abu. Ya kamata mutum ya yi tunanin wani sana'a zai yi wadda zai tafi da wannan karatun nashi na boko, saboda na ɗaya dai aikin ma babu shi, sannan kuma ga abubuwa da yawa waɗanda za ka iya yi in dai ba kana da in dai ba kasala gare ka ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi na sana'a da sauransu, zaka iya koya. Kuma muna da, ita kanta gwamnati tana da, yanzu akwai wani National Board for Technical Education. Shi wannan board din suna da wasu tsare-tsaren da suke yi, programs da suke yi na koya ma yara skill acquisition, ayyukan hannu na sana'o'i da sauransu. Ka zo ku dan ba da wani abu kaɗan a tara ku a nuna maku, ok, misali ya ake yin aikin sana'an walda na ƙarfe, wanda za ka iya zuwa ka yi kofan ƙarfe wanda za a yi ma gida, za ka iya zuwa ka yi abubuwa dai ga su nan kala-kala wanda za ka iya koyo ka yi. Sai ka ga idan ka riƙe su ka tafi da karatun naka, sai ya zama na ma lokacin da ka gama karatun shi zai ƙara inganta wannan sana'ar da kake yi ka ci gaba. Wannan ya fi akan ce kai sai aikin gwamnati, a'a sai na zama wani, a'a sai na shiga siyasa na yi menene menene. Wannan ana ƙarancin shi ƙwarai da gaske.
Ka yi maganar sana'o'i.
Na'am.
Misali, ko za ka iya irin sana'o'i ku ɗaya ko biyu da matasa za su iya?
Misali kamar sana'a ta koyon yin haƙan ruwa, misali ruwa na borehole, wannan za a iya koyo. Kana iya zuwa wurin waɗanda suke wannan aikin ka koyi yadda ake sana'an. Kuma gwamnati tana da hanyoyin tallafi waɗanda za su iya baka, wanda kila misali za su iya baka wasu 'yan kuɗin da za ka iya ɗan farawa da ɗan kaɗan. Zan ɗan samu wani ɗan mashin wanda zan iya amfani da shi in iya yin wani abu wanda dai bai yi nisa haka ba. Kin san a hankali ake growing, ake girma har mutum ya kai ga yana da capacity din da zai iya yin irin ayyukan da yake so. To kin ga a nan idan aka koya mutane yadda ake yin irin wannan zai amfane su, za su iya zama, in dai mutum yana da hazaka to zai iya zama on his own, kamar yadda shi dan uwana Malam Abubakar Musa Macika, wannan sana'a shi ce kuma tun daga scratch ya faro, gashi nan yanzu ta kai ga yana da kamfani babba wanda yana ɗaukan ma'aikata da yawa, yana da mashinoni, mashin na ayyuka wanda ake haƙa rijiyar ruwa ko da za ta kai mita 1000 ne ƙasa, yana da mashin ɗin da zai iya yin wannan da sauransu. To kun ga wannan yana da amfani.
Injiniya Burhanuddin Abbas Mashi kenan a wata hira da na yi da shi a nan Washington DC. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Mahmud da sauran labaran duniya.
To, shugaban 'yan adawa a Chadi ya shigar da karar da ke kalubalantar sakamakon zaɓen da ya ba shugaba Muhammad Idris Deby nasara a zaɓen da aka yi a ranar 6 ga watan Mayu. Matakin da Success Masra ya ɗauka na garzayawa kotu na zuwa ne yayin da kafafen yada labaran ƙasar suka ɗaukaka ƙara kan wani hukunci da ya haramta musu ba da labaran da suka shafi rikicin da ya biyo bayan zaɓen da aka yi. A ranar Litinin kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta Chadi ta karɓi karan Masra wanda ya zo na biyu a zaɓen da aka yi, inda ya nemi da a soke zaɓen baki ɗayan zaɓen, wato baki ɗayansa.
Hukumar zaɓen ƙasar da ake kira Ange ta ce shugaba Muhammad ya lashe zaɓen da kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Masra ya samu kashi 18. Kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa ɗan takara ke buƙata kafin a ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce za ta ɗabbaka matakan kariya ga masu kwarmata bayanan da suka shafi ayyukan cin hanci da rashawa a harkokin kasuwanci da na ma'aikatan ƙasar. Wata mata mai suna Martha Ngoye da ta kwarmata wasu bayanai kan cin hanci da rashawa a ma'aikatar sufurin jirgin ƙasa a ƙasar ta Afirka ta Kudu kan yadda aka ba da kwangilolin miliyoyi ba bisa ka'ida ba a shekarar 2021, ta rasa aikinta kuma har ta kai ga an maka ta a kotu. Masu fafutukar ganin ana kare masu kwarmata bayanan sirrin sun ce akwai buƙatar a samar da wasu matakai waɗanda za su taimaka wajen kare masu fallasa rashawa a ƙasar.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Rahotonmu na biyu kuma zai kai mu ƙasar Zambia, inda ma'aunin matsalar cin hanci da rashawa a Zambia ya nuna cewa ƙasar ta samu ci gaba a karon farko cikin shekaru 10, kamar yadda ƙungiyar Transparency International a ƙasar ta sanar. Hukumomi a ƙasar sun ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a dagewar da suka yi wajen ƙarfafa bin doka da oda a ƙasar. Ga fasarar rahoton Kathy Short daga Lusaka.
Babban darakta na ƙungiyar Transparency International ta Zambia, Maurice Nyambe, ya shaida wa Muryar Amurka a Lusaka cewa ƙididdigen cin hanci da rashawa wani bincike ne mai muhimmanci da ake gudanarwa a duniya. A halin yanzu ita ce ma'aunin cin hanci da rashawa da aka fi amfani da shi a duk duniya.
Zambia has actually improved by 4 points in terms of the score.
Zambia ta samu ci gaba da maki 4.
Now, the CPI score runs on a continuum from 0 to 100.
A yanzu kuma ci gaba tana gudana ne daga maki 1 zuwa 10.
And basically, definition is that 0 means very bad in terms of corruption, the worst of the worst.
0 na nufin ba ku taɓuka komai ba ta fuskar cin hanci da rashawa, wanda shi ne mafi muni. Yayin da kuma maki 10 na nufin ƙasa ba ta da wata matsala da ta shafi cin hanci.
And then 100 means you're clean corruption. So over the last 10 years, Zambia has been climbing.
A cikin shekaru 10, Zambia tana yin ƙasa, kuma a cikin shekaru 3 da suka gabata muna akan maki 33 daga cikin 100.
And then specifically for the last 3 years, we have had a constant score over 33 out of 100.
A yanzu mun samu ci gaba zuwa maki 37.
So now we have improved to 37.
A cewar Transparency International, ana amfani da ma'aunin hasashe na cin hanci da rashawa ko CPI domin tsara jadawalin ƙasashe ta hanyar fahimtar matakin cin hanci da rashawa a ɓangaren aikin gwamnati, kamar yadda bincike da ra'ayoyin suka bayyana. CPI ta bayyana cin hanci da rashawa a matsayin yin amfani da mukami ba bisa ka'ida ba domin wata buƙata ta kashin kai. Rahoton bincike na IMF na 2023 kan mulkin Zambia da cin hanci da rashawa ya nuna cewa cin hanci da rashawa ya haddasa ayyukan gine-gine da yawa sun yi tashin goron zabi a lokacin mulkin shugaba Edgar Chagwa Lungu tsakanin 2015 da 2021. Ya kuma bayyana cewa an gano ɗimbin albarkatun kuɗaɗe da aka kashe ga ayyukan samar da ababen more rayuwa kamar gina tituna a matsayin hanyoyin cin hanci da rashawa. Bayan tasiri ga tattalin arziki, ƙungiyar fafutukar hakkin mata ta Zambia, National Women's Lobby, wata ƙungiya mai zaman kanta mai fafutukar tabbatar da daidaito tsakanin mata da mata, ta bayyana cewa shugabannin mata a Zambia sun fuskanci tarnaki wajen samun damar shiga siyasa saboda cin hanci da rashawa.
It's now responding to what we have been advocating for.
A yanzu martani ne ga abin da muke ta fafutuka a kansa.
We have been advocating
Muna ba da shawarwari don rage cin hanci da rashawa domin mata su yi aiki cikin 'yanci a cikin yanayin da babu rashawa. Saboda cin hanci da rashawa yana rage yawan mata a cikin harkokin mulki da jagoranci.
participating leadership and governance processes.
Felix Nkulukusa, sakataren Baitul Malin Zambia, ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa a wani taro na baya-bayan nan a birnin Washington.
Mun kafa hukumar kwato kadarori inda baya ga hukumar yaki da cin hanci da rashawa, mun gano hukumomi kusan 21 cikin hukumomin tsaro da wasu a sauran ɓangarorin da ke haɗin gwiwa don kwato duk kadarorin da aka samu ta hanyar cin hanci da rashawa.
Masu sukar shugaba Hakainde Hichilema sun yi zargin cewa ana yin kame kan zarge-zargen cin hanci da rashawa ne kawai kan abokan adawar siyasa, suna masu bayyana hakan a matsayin cin mutunci na gwamnatin da ta gabata. Shugaban ƙasar Zambia ya dage kan cewa yaƙi da cin hanci da rashawa ba yana nufin cin zarafin abokan hamayyarsa na siyasa ba ne.
A shekarar 2022, hukumomin Zambia sun kafa kotun hukunta laifuka da suka shafi tattalin arziki da kuɗi don hanzarta bin diddigen shari'o'in cin hanci da rashawa. Ya zuwa yanzu ba a samu wani hukunci da aka yanke ba.
A gaida Binta Yaro da ta karanto mana fassarar rahoton Kathy Short. To kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma lokaci ne da Aliyu Mustapha zai shigo da shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Isu Muhammadu ya kawo General Abdurrahman Tchiani wurin shi kuma ya aiki da shi shekara 10. Me yasa da Bazoum ya zo bai hidda Abdurrahman Tchiani ba? Daren da za a rantsar da Bazoum aka so a juyin mulki. Da Tchiani bai yi tsaye ba aka yi wannan, da Bazoum ya zama shugaban kasa, bai zama shugaban kasa.
Da Alhaji Isuhu Muhammadu ya jaye wasu bisa kai ga tahiyar da jagorancin mulki, bai tsaya kusa da gidan shi, gidan gwamnati ya koma ya zamna metar 400 ko 500 da fada shugaban kasa, mutane su zo wajen shugaban kasa, su je wajen shi. Shi di ba ka gani a ƙasar Najeriya da Buhari ya sauka daga mulki, koma ya garin su ya bar Tinubu. Tinubu ya sa wanda ya kamata ya saka. Da Isuhu ya yi haka nan, ya ƙyale Bazoum da 'yan jam'iyyar PNDS duk wanda ya zo wajen shi ce mishi, ya kawo wani ƙorafi, ce mishi ta can wajen su ku shirya da kai da shi duk guda ne.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mawuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan birnin Washington DC. A ci gaban muhawarar da muke kawo muku dangane da zargin da ɗaya daga cikin 'ya'yan hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ta yi na cewa tsohon shugaba Isu Mahmud yana da hannu wajen kawar da mahaifin nasu daga mulki a juyin mulkin da su Cani suka yi. Yau za mu kawo muku kashi na biyu na muhawarar da wakilinmu Suleiman Mumuni Barma ya shirya mana tsakanin Asumani Mamadu mai goyon bayan shi Isu din da kuma Sahanin Mamadu da ke goyon bayan Bazoum. A cikin muhawarar ta yau za ku ji inda za a yi magana cewa me yasa tun da Isu ya taka rawa sosai wajen tsaye da Bazoum takara, a kuma ya ci, me yasa kuma zai yi ƙoƙarin ganin bayansa. Sannan kuma shi me yasa Isu din, kamar da kuka ji a ɗanɗano, bai yi abin da Buhari ya yi ba dangane da yadda Buhari ya ƙyale Tinubu ya tafi abin da daura ya zauna. Ba da ba haka, ina gaskiyar zarge da wasu suke na cewa Isu yana ƙoƙarin ya dawo ne? Duk wannan yana cikin muhawarar yau. Ba ta da ɓata lokaci ba, Sulu Jamuje.
Sahanin, idan ka saurari bayanan da shi Alhaji Asmanu Muhammadu ya yi akan wannan al'amari, anya Mahamadou Issoufou zai iya kifar da babban aminin sa daga karaga, alhali she ruwa ya tsaki sai ya hau karaga nan?
Abin da nake so in tabbatar ma masu sauraren mu, saboda abin da Asumana bai sani ba, 'yan Nijar kowa yana da hankali, yana da kai hankalin da zai gane. Shin da Alhaji Isu Muhammadu bai da hannu cikin yunkurin juyin mulkin wannan, da ya kai ruwa ya kai tsaki, ya nemi cewa da a gyara ba a gyara ba, shi idan ya koma gehe bai shiga ba cikin neman ganin ya tabbatar da cewa da sun samu buri su da suke so, an tabbatar da transition, an kare da Bazoum, shin da wa zai ga laifi ne? Da ya yi haka nan kin bai yi ba. Kuma kowa ya gani duk irin rawar da ya taka lokacin da an ka juyin mulki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sanction ma wanda an ka asa da yawo ta azama ƙasar Niger a da yunkurin juyin mulki wanda an kai a wannan lokacin, shi ma a matsayin lokaci yana shugaban ƙasa ya nemi wannan sanction a aza su, a azama wannan ƙasashe. Kenan inda bai da hannu, bai iya yiwuwa a ce hawar haka yau bai kwanda na kudeta na wanda an kai ma amini shi, wanda shi wannan bawan Allah ya yi gwagwarmaya tsawon shekara 30 da wani abu don saboda ya tabbatar da Alhaji Isu Muhammadu a matsayin shugaban kasa. Ai cewa nika shi ma Isu sai da sun ka kama mishi ne ya zama to shugaban kasa. Kuma abu na biyu wanda suke hudin suna kurarin cewa da su Isu shi yayi ruwa yayi tsaki dan saboda Bazoum ya zama to shugaban kasa. Ina son in tuna ma Asumana ya sani, kuma wannan zancen zan waɗe shi dan saboda 'yan Nijar su ja gaba ɗaya. Na farko, mamburkin president gaba ɗaya Isuhu ai ba reunion ba ne yayi ta president gaba ɗaya tambayar ra'ayin kowa. Da ɗaya ɗaya kira su cikin munahuci dan saboda ya tabbatar da cewa da ga yadda yake so ya samu amprise bisa shi kanshi Bazoum. Kowane da ɗaya ɗaya tambaye shi, to dan takara wani nake so in saka dan takara, mai an ra'ayinka? Kana tsammanin mai mutane za su ci? Mai yawan su dukan su kowa wanda sun ka gwadi ba su ji daɗi ba, kowa ya san su da wadawa ne da cikin su, amma mai yawan su duk gaba ɗayan su kaf duk abin da shi ya ce haka sun ka bi shi. Dama ce wadda dan ya samu ya ƙara samun amana da yarda ta shi aminin shi Alhaji Bazoum Muhammad bisa ce wadda ya taka rawar dan shi zan dan takara ya taka. Lalle na yi imani da Isuhu ya kama dan saboda Bazoum zan dan takara, saboda manuhohi ne ya kama dan Bazoum mai zama to shugaban ƙasa. Amma wani abu wanda ya kamata shi sani kuma magoya ban shi sani cewa da iko huska Allah ne. Allah.